Jiya ban yi magana ba, shekaran jiya da faifan bidiyon kiyawa ban yi magana ba. Ya ɓata min rai, ya bani haushi, maganar Garba Shehu da na gani. Tana ta yawo a social media, shi ma an ce ya faɗa. So maganan na farko dai, shugaban ƙasa kamar yadda yake faɗa, yadda VOA suka yi fira da shi, wanda na saka a nan gurin, ya ce shi yana jiran ne in ya gama mulki ya dawo Daura ya zamansa, ta yadda ko Kaduna ba zai zauna ba, don kada ya dinga jiyo ƙanshin Abuja ma. A shekaran jiya da majalisar tsaro ta zauna ta ce wai an ba da shawara wai a yi banning ɗin mashin a Najeriya, sai na ce to su kalli jihohin da suka yi banning ɗin a mashin saboda matsalar tsaro, da wace jiha ce da wace jiha sai ta magance wa kanta wannan matsala ɗin. Harin da aka kai shekaran jiya, motar KSTA, ina ganin da aka kwashe mutane da suka fito daga Jibiya, wanda na ga an kashe direban da wani mutum ɗaya da wani yana kwance sun masa rauni. Ba mu san da wani irin abu suka je suka yi wannan abun ba. So a tsakani da Allah, a Garba Shehu shi dai shugaban ƙasa ta fuskarsa, ban sani ba, wannan ya rage wa 'yan Najeriya in suna da wani abu da za su yi mai na uzuri, to su ci gaba da masa haɗe da addu'a. Amma dai na tabbatar da cewa abubuwan da aka yi kwanan nan na convention da wasu abubuwa da yake fitowa ya magana a kansu ba su kai muhimmancin rayukan koda waɗannan mutanen ba, ballantana wasu ɓangarori da yake faruwa a Najeriya. Idan abu ya faru, shi ba zai fito ya magana da kansa ba, sai dai ya saka wakilci, sannan wakilcin wanda suke magana ɗin su kuma ba sa faɗar abin da ya kamata su faɗa a lokacin da ya kamata su faɗa wa mutane magana. Yanzu nan gurin za ku cewa Allah subhanahu wa ta'ala magana ya yi sanda za a tattauna tsakanin mutane. Ya ce wa kulli ibadi ya ƙulu lati hiya ahsan. Ka faɗa wa bayina in za su faɗi magana su faɗi maganar da take ita ce wacce tafi kyau. Saboda inna shaytana yanzagu bainahum inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Da ka faɗi wata magana mara kyau, yanzu nan sai shaiɗan ya amfani da ita ya shiga cikin lamari, ya tunzura abubuwa, al'amura su ƙara ya mutsayawa. To muna so Garba Shehu ya sani a matsayinsa na wanda yake magana da muryar shugaban ƙasa, wa'annan mutane da wannan abu ya faru da su, farko tukunna suna buƙatar maganganu masu kyau daga gurinku na lallashi don kafin ɗaukar mataki. Amma maganganun da ka fito kana yi a matsayinka na babba wanda ke magana da muryar shugaban ƙasa, tsakani da Allah bai kamata ba, domin cewarka da kai wai wannan bidiyon da ya fita wai propaganda ne, kuma wai bayan wannan ma wai za a sake fitar da wani bidiyon kamar yadda na ga wasu kafafe sun rubuta. So abin da ban sani ba, akwai abubuwa kamar haka. Shin na farko, maganan cewa propaganda ne, hukumomin tsaro da suka fitar da rahoton cewa za a kai harin nan kafin a kai. Shin wannan cewa za a kai harin nan kafin a kai, shi ma wannan rahoton da suka fitar a matsayinsu na hukumomin tsaro, shi ma propaganda ne? Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, tare jirgin nan da aka yi, kowa ya san ran da aka tare shi da date da komai da lokacin da aka kai masa farmaki. Shin a Malam Garba Shehu, kamar yadda Bahaushe ke faɗa, dan yana da kyau a gane ba malinta ba ce ta addini, malinta ce irin ta suna wacce Malam Bahaushe ke sa ma kowa. Shin ita ma wannan tare jirgin da aka yi da ran da aka kai hari aka tarwatsa tarwatsa, shi ma propaganda ne, abin bai faru ba? So in ya tabbata cewa an ba da report abin zai faru bai faru ba, kafin ya faru ya faru, an san ran da aka ɗibi mutanen nan. Sannan abu na uku, shin prison ɗin nan da aka je kwanan nan a Abuja a Kuje aka kai masa hari, shi Malam Garba, shi ma wannan abin propaganda ne, abin bai faru ba? So in hukumar tsaro sun ba da cewa abin zai faru, ya faru, aka je aka kai hari gidan yari, duk wannan ba propaganda ba ne? Ya za ka zo ka kalli idon 'yan Najeriya Ka kalli tsabar idon mutane 'yan Najeriya, sannan ka faɗa musu cewa wai wannan bidiyon da aka fitar na mutanen nan da kowa yana kallo ana bugun su da ƙananan yara suna kuka, ka ce wai wannan propaganda ne, wai nan gaba ma za a sake fitar da wani. Tsakani da Allah, wannan bai kamata ba. Sannan ni har yanzu kirana, wancan lokacin na yi magana aka ce na yi zafi. Wallahi ina ganin har yanzu ba a samu adadi isasshe na malaman addini da ya kamata su yi magana akan wannan matsalar ba a kusan kowace ainihin wato jiha. Lokacin da matsalar corona ta taso, da wanda ya isa ya fatawa da wanda bai isa ya fatawa ba, kowa magana yake a kanta, tare da cewa wannan matsalar ta tsaro mu a gurin mu ta fi zama bala'i sama da matsalar corona. Wannan shine abin da nake ainihin wato cewa. Don haka bai kamata ba, tsakani da Allah, Malam Garba Shehu a ce ya fito ya yi irin waɗannan maganganu a daidai lokacin da mutanen nan suke fama da irin waɗannan ainihin wato matsalolin. Akwai wani abu da ya kamata in rufe da shi, duk da akwai kiɗe-kiɗe a cikinsa da kuma waƙe-waƙe, amma su yi haƙuri mutane su saurare shi haka.
Jama'a da makami a gaban daga tarihi tare. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Mufti Rabi'u Badawi. A ranar 19 ga Yunin 1984.
Ku yi haƙuri, sun saka kiɗa cikin rahoton, amma dai ina so mutane su saurare shi a haka. Daga ƙarshe sai in fitar da natijar da nake so in fitar.
Fara harbe 'yan fashi da makami a gaban mutane a Kano. Waɗansu 'yan fashi da makami ke. A ranar 19 ga Yunin 1984 aka fara harbe 'yan fashi da makami.
Kun ji, ranar 19 ga 1984 aka fara harbe 'yan fashi da makami a rana tsaka. Wannan 1984, ina so da Allah masu lissafi su lissafa mana su gani, 1984 yanzu shekara nawa kenan? Masu lissafi su lissafa mana a nan mu gani da kansu, 1984 yanzu shekara nawa kenan? 1984, ku lissafa mana ku gani yanzu shekara nawa kenan. Lokacin da aka fara harbin 'yan fashi da makami a jihar Kano. Kun ga yanzu shekara 38 kenan. To wani ya sa shekara 39, 1984, shekara 39. To yanzu shekara 39, na tabbatar lokacin da wannan hadisar ta faru, ire-ire na duk a lokacin muna ƙananan yara, in an zabge yanzu shekara 39 ko da takwas a shekaruna, to shekara nawa zai ragu? Za ku ga shekarun da zai ragu ba shi da yawa. To a lokacin aka fara harbe 'yan fashi da makami a jihar Kano, wanda da a arewacin Najeriya muna zaune lafiya, duk wannan masifar da wannan bala'in ba mu san da shi ba, wallahi shigo mana da shi aka yi. Wannan shine abin da yake faruwa a wannan lokacin.
A ranar 19 ga Yunin 1984 aka fara harbe 'yan fashi da makami a gaban mutane a Kano. Waɗansu 'yan fashi da makami guda biyu ne aka fara harbewa har lahira a filin Ƙofar Mata. 'Yan fashin sun haɗa da Alfred Kila mai shekaru 32 da Solomon Lange mai shekaru 26. Gwamnatin mulkin soji ta Manjo
Wanda a lokacin 'yan fashin da aka fara harbewa akwai Alfred Kila da Solomon wani abu. Daga jin waɗannan sunayen ka san ba musulmi ba ne, amma suka shigo da harkar fashi da makami a yankinmu, wanda waɗannan su ne waɗanda aka fara harbewa a wancan lokacin. Amma al'umman mu kafin wannan lokacin ba ta san da irin wannan wato masifar da wannan bala'in ba. Bari mu ji.
Gwamnatin mulkin soji ta Manjo Janar Muhammadu Buhari ce ta ba da umarnin harbe waɗanda aka yanke hukuncin kisa a gaban mutane, domin hukuncin nasu ya zama gargaɗi ga sauran masu aikata laifi. Gwamnatin ta kuma kafa kotu ta musamman domin sauraron ƙararrakin fashi da makami. Wannan kotun ce ta samu Alfred Kila da Solomon Lange da laifin fashi a kamfanin robobi na Kano Plastics Limited, wanda yake Dakata, a ranar 28 ga watan Maris na 1983. A lokacin fashin, mutanen biyu sun yi awon gaba da wata jakar hannu mai ɗauke da tsabar kuɗi naira dubu 185 da kwabo 60 da kuma cikin kuɗi da naira 642 da kwabo 70. A rana irin ta yau kuma, wato 18 ga watan Yunin 1984, aka zartar musu da hukunci. Tun da ƙarfe 7 na safe, ɗaruruwan mutane suka yi ta fita kallon kisa. Yayin da wasu suka taru a filin Ƙofar Mata domin kama wurin kallo mai kyau, wasu kuma sai suka garzaya zuwa ƙofar kurkukun Kurmawa inda ake tsare da 'yan fashi. Bayan da rana ta ɗaga, sai aka ɗauko 'yan fashin cikin motar 'yan sanda daga kurkukun zuwa filin Ƙofar Mata. A nan aka ɗaure su a duro, sai kuma wani fasto mai suna Rabaran James Soba ya yi musu addu'a, kuma ya buƙace su da su amince da zunubansu a gaban Yesu Kiristi. Da aka kammala wannan, sai aka sa sojoji guda bakwai suka yi rawar daji. Sannan fa aka ba su umarni su juya harsashinsu a kan 'yan fashin. Nan fa wuri ya ruɗe da rugugin bindigogi da sowar 'yan bindiga. Bayan da aka natsa, sai aka umarci likitan asibitin sojoji Dr. Oko Agala ya tabbatar da mutuwar 'yan fashin. Amma sai ya gano cewa da sauran ran Solomon Lange. Nan take aka baiwa dakaru umarni suka goce bindigoginsu a kansa. Daga nan likita ya ba da satifiket ɗin cewa lalle shi ma ya shekara. Wata guda bayan wannan hukuncin ne kuma wani gagararren ɗan fashi John Okeke shi ma aka sa sojoji suka aika da shi barzahu a filin na Ƙofar Mata.
Kaji.
Kafin sojoji su ƙaddamar wa
Bayan wa'ancan guda biyu da ya faru, wata ɗaya da faru wannan, sai ga kuma wani ɗan fashin John Okeke. Duka da wa'ancan guda biyun da wannan John Okeke ɗin, sai ka duba ka gani. Shin musulmi da suka rayu a wannan yankin ko a'a ba musulmi ba ne, amma suka ɗauko bala'i daga wani guri suka shigo wa da al'ummar shi abin da al'ummar nan bata sani ba?
Okeke sai da ya yaba musu bisa rakiyar da ya masa, inda ya ce babu wanda ya isa sojoji su take masa baya sai babban mutum. Sannan kuma ya shelanta 'yan kallo cewa baya tsoron mutuwa. Kai har alwashi ya ci cewa wai zai dawo wannan duniyar kafin watan Fabrairun 1985. Bayan ya gama cika bakin ne dakarun soja suka sakar masa dalma. Likita kuma ya tabbatar da cewa shi ma an gama da shi, sai dai wani. Kuma dai ko ba a faɗa ba, kun san ko kusa ko alama babu yadda zai sake farfadowa daga barzahu sai ranar da aka busa. Haka dai aka ci gaba da harbe 'yan fashi da makami akai-akai a filin na Ƙofar Mata tsawon mulkin Manjo Janar Muhammadu Buhari. Sai a zamanin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ne aka daina kisan masu laifin a bainar jama'a. Ƙoƙarin da gwamnatin ta ce tana yi na kulawa da haƙƙin bil'adama. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso.
To kun ji natijar da nake so in fitar. Shi wannan John Okeke ɗin, sanda sojoji suka ɗauko shi, alfahari yake cewa ai ba wanda za a take ma baya sai babban mutum, kuma shi bai jin tsoron mutuwa, kuma yana tabbata musu da yake kafiri ne wai in ya tafi nan da wata kaza zai dawo, to kuma har yanzu bai dawo ba, kuma wallahi ba zai dawo ba ila yawmil qiyamati, sai dai a haɗu da shi a gaban Allah, da shi da wanda ya cuta din. Allah madaukakin sarki yayi hisabi akan abin da ya faru. Magana ta ta ƙarshe da zan yi, a wallahi ba mu mallaki komai ba sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai zama shaida, mutane za su zama shaida wanda suke bibiyar wannan makaranta cewa kafin wannan lokacin duk abin da ya kamata mu faɗa wanda yake da alaƙa da matsalar tsaro mun faɗa, sannan muna ci gaba da faɗa lokaci bayan lokaci. Ya rage wa masu saurare, sai ku duba ku gani duk wani malami da kuka sani, da malam wane da malam wane da malam wane a jihohinku, da wani malami da wani malami da wani malami ne suka ɗauki wannan matsala ta tsaro tana daga cikin ajandar su da suke tattauna ta lokaci bayan lokaci. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wayannan mutane da suke hannu da ire-iren su waɗanda ma bai bayyana ba an nuna hotunan su, don Allah kaɗai san abin da ke faruwa a ƙasar nan. To muna roƙon ƴan uwa, dukkan wanda saƙon mu ya kai, cewa wayannan mutanen babu abin da mu ma nan yanzu Tudun Wada akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa, Malam Sabiu, da muke tare da shi, akwai ƙanin shi a ciki. Ga Ahmed Sani Usas, kowa ya san shi, sananne ne a Tudun Wadan nan, ɗalibin ilimi ne, ɗalibin karatu ne.
Yana cikin wanda abin nan ya ritsa da shi, har yanzu yana hannu. Kuma wannan hoton bidiyon da aka nuna, duk wanda ka ga baka gan shi a ciki ma, to ta yi ba mamaki ma wallahi bai duniya, ya bar duniyar. So ina so mutane su sawwara abin. Inda kai ne yanzu aka nuna babanka ko mamanka a cikin wannan yanayi, dan Allah kana iya komawa kai bacci? Kana iya cin abinci ta daɗi? Kana iya harkokinka na rayuwa babu matsala? Dan Allah. So dan Allah mutanen nan, ko ba komai, mafi karanci a matsayinka na musulmi zaka iya yin abu. Abu na farko, ya kamata ka ji damuwa a ranka. Ba wai sai dan wannan abun bai ritsa da musulmi kaɗai ba, har wanda ba musulmi ba ya ritsa da su. So ko wanda ba musulmi ba ne abu ya ritsa da shi, wanda ya kamata a tausaya masa, bai da haƙƙi akan abu a can zarafinsa, abu ne da ya kamata a tausaya masa. Saboda haka dan Allah mutanen nan, muna roƙo ga duk wanda saƙonmu ya kai masa, dan Allah abinda mutane za su iya yi mafi ƙaranci wanda za mu iya shine addu'a. To mu roƙi Allah subhanahu wata'ala wa'annan mutanen mu sa su cikin addu'o'inmu, mu roƙan musu Allah subhanahu wata'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya musu mafita. Wannan shine saƙo na biyu da muke da shi. Saƙo na uku kuma da muke da shi shine wanda suka tsaya kai da fata suka je suka ɗauko wani daga wani guri, wani mai tabarau, wanda ya saka tabarau, tabaran ba za ka gani in ka duba da kyau irin na Awwalahu ne, don ka gane cewa abin da ke gabansa shi ke gabansa. Abin da yake faɗa a cikin bakinsa da kansa, ya faɗi cewa inda wannan gwamnati ta tsaya daga nan zai ɗora ya ci gaba. To sai mutane su duba su gani, shin ita wannan gwamnati da ta zo ya halinta yake yanzu, ya makomarta take, ballantana wanda ya zo ya ce shi yana ganin ta kawo ci gaban da daga nan inda ta tsaya nan zai ɗora. Ya rage wa mutane. Sannan abu na huɗu cikin saƙonmu, tsakani da Allah, a daidai lokacin da ƙasar nan take fama da rashin lafiya, sannan a ɗauko wanda yake mara lafiya ne, sannan a zo a sake ɗaukar ƙasar a bashi. Ƙasa mara lafiya, a ɗauko mara lafiya, mara lafiya plus mara lafiya, a ce an bashi ƙasar. Tsakani da Allah mutane su je su duba su yi kansu tunani akan wannan abu. Sannan magana ta biyar, kuɗin da aka ce yanzu an kashe akan harkar tsaro sama da tiriliyan 4 aka kashe akan harkar tsaro. Ina makomar tsaron take yanzu? Dama maganan tsaro kowa ya dai kada ya yaudari kansa, babu ita, babu. So wannan saƙo ne a gaggauce da na sake shi yanzu, kuma insha Allahu la'akari da abubuwa na mana yawa, gobe a Talata, Laraba, Alhamis, insha Allahu cikin 'yan kwanakin nan ta yiwu irin yadda muka saba zan zo zan fitar da sanarwa, sannan in buɗe layi mutane su zo su kira, kowa ya faɗi ra'ayinsa akan irin waɗannan matsalolin kamar yadda aka saba yi. So da haka waɗannan shine saƙunan da muke da shi yanzu a wannan yanayin. Sannan saƙo na ƙarshe shine zuwa ga Garba Shehu. Mun ba da shawara a baya kuma za mu sake bayar da shawara yanzu. Malam Garba Shehu, a matsayinka na wanda kake magana a madadin shugaban ƙasa, da Allah in abu ya faru ka san irin maganganun da za ka yi na lallashin mutane da ba su haƙuri da ƙoƙarin sa musu rai, ko da ko ba za ku iya yin wani abu ba, ta yadda likita za ka ga in an kai ɗan uwansa asibiti ko da zai mutu, za ka ga likita bai tsoratar da feshin cewa ɗan uwanka zai mutu, lallashin shi yake yin, sa masa rai yake yi. Amma irin waɗannan maganganun da kake zuwa kai a matsayinka da girmanka da matsayin kujerar da kake wakilta kai magana, tsakani da Allah muna ganin ba haka ya kamata ka yi ma. Sannan in ka ce wannan abin propaganda ne, ga tambayoyin da muka gabatar na wanda suke buƙatar amsa. Shin abin da hukumomin tsaro suka fitar kafin a kai harin suka ce za a karshi ma propaganda ne? Rana da da komai da aka je aka tare jirgin nan, aka tarwatsa taragon, aka kwashi mutane, shi ma propaganda ne, ba a kwashi mutane ba? Prison na Kuje da aka je aka fasa, shi ma propaganda ne, ba a je an fasa ba an fitar da mutane? Convoy na shugaban ƙasa da aka ce an kai ma hari, shi ma propaganda ne, ba a yi ba? Don waɗannan ba su zama propaganda ba, ta yaya za a yi bidiyon da aka ɗauko aka saka ga abin da ya faru, ka zo ka kalli idon 'yan Najeriya kana faɗa musu cewa propaganda ne? Saboda haka dan Allah a matsayinka na babba, Irin waɗannan kalaman bai kamata a ce suna fita daga bakinka ba, daga bakin irinka wanda yake wakiltar shugaban ƙasa, in dai ba wai dama so kuke ku dinga faɗar maganganun da zai ƙarawa shugaban ƙasa baƙin jini a idon 'yan Najeriya ba, dan in kai magana abin da za a ɗauka shugaban ƙasa ne ya magana. Magana ta ta ƙarshe ita ce maganar dokan mashin da ake so za a ɗauka a Najeriya. Wannan dokar da za su ɗauka, ya kamata su yi tunani a kanta, su nemo solution tukunna kafin ɗaukar mataki. Wallahi in ba haka ba, za su ƙara yamutsa ƙasar nan ne, su jefa ta cikin ruɗani da rikici. Sannan abu na ƙarshe kuma, mu ci gaba da yin addu'a waɗannan mutane da suka shiga cikin wannan hali, Allah ka yi musu mafita. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Sannan kuma mutane su tashi su je su yi abin da ya dace na katin zaɓe, wanda suke ganin cewa shi ne wanda in Allah ba mamaki Allah yadda yake lamarinsa, wanda baka yi tsammanin Allah ya kawo gyaran ta hannun shi ba sai ya kawo, dan shi ne almusawwiru. Wanda kake tsammanin kuma gyaran a hannun shi yake, Allah sai ya kawo gyaran, dan ya nuna maka cewa shi kaɗai ne mai cewa abu ya yi ya yi, shi kaɗai ne zai ce abu ba zai yi ba kuma ba zai yi ba ta zauna. Saboda haka wannan shine sakona a taƙaice a yau ɗin nan. Allah madaukakin sarki ka zaunar da mu lafiya, sannan ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Za mu yi addu'a da sunayen Allah masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka. Da haka duk wanda yake saurare ya ce amin, ko da ta hanyar comment ne. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Wa'annan bayi naka wanda suke wannan aiki a ƙasa na ɓanna, to muna roƙon Allah, Allah madaukakin sarki ka shiryar da su. Allah, in ba za su shiri ba, a cikin iliminka na gaibu, Allah ka shagaltar da su da wani abu wanda al'umma za ta zauna lafiya. Sannan wa'annan da aka nuna hotunansu da ragowar bayan Allah da ba a nuna hotunansu ba suke hannu a duk inda suke, muna roƙon musu Allah, farko Allah ka cire musu damuwa a halin da suke ciki. Sannan Allah, wanda ka jarrabi Annabi Yunus da shiga cikin cikin kifi saboda kunci, to muna roƙonka yadda kai masa mafita, Allah kai musu mafita a halin da suke ciki don tsarkin sunayenka. Sannan mu da ba mu shiga hannu irin wannan ba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kada Allah ka jarrabe mu da shiga hannu irin wannan don tsarkin sunayenka, don sifofinka maɗaukaka. Wannan rigingimu da suke faruwa a ƙasar nan ire-iren waɗannan, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka nuna mana ƙarshen su, Allah ka nuna mana ƙarshen su, Allah ka nuna mana ƙarshen su, Allah ka nuna mana ƙarshen su. Allah madaukakin sarki ka zaɓan mana shugabannin da za su zama alheri shekarun nan masu zuwa da tsarkin sunayensa. Wannan shine sakona a daidai wannan lokacin. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.